إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To, ‘yan uwa musulmi, kama yanda muka sani, babu wata hidima da za mu yi wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta kai mi mata bayani na aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da ita. Babu wata hidima da za mu yi wa wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta kai mu nuna wa al'umma abin da annabinta ya zo da shi. Kuma duk lokacin da aka yi ƙoƙarin a caka wa wannan al'umma, a ba su wata aƙida gurɓatacciya da sunan cewa ita ce musuluncin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, to dole ne mu iyakacin ƙoƙarinmu kuma mu iyakacin abin da za mu iya don bayyana wa al'umma kuskuren wannan lamari. Wannan shine kawai wato abin da muke gani za mu iya bayarwa ga wannan al'umma na gudunmowa. Babu kuma gudunmowa da ta kai wannan. Babu abin da za mu iya yi wa wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kai wannan. Da ya kai mu tsaya duk lokacin da aka yi ƙoƙarin a ɓatar da ita wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kawo mata ɗauki, mi mata bayanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mata da shi na addini. To wannan ita ce babbar gudunmowa da za a iya bawa wannan al'umma mai albarka. Allah ya ƙara mata albarka. To don haka jama'a, duk rintsi, duk wahala, duk adadin maƙiya da magauta, komai yawan 'yan bida'a da mushrikai, ba za mu koma da baya ba, ba za mu taɓa ja da baya ba. Mu bar wannan aiki, wannan lamari, wanda shine babbar gudunmowa da za mu iya ba wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka za mu ci gaba jama'a. Kuma kama yadda kuka sani, aikin nan ya shafi duk wanda ya yi ƙoƙarin ɓatar da al'umma. Ba a ware wani an ce ban da wani ba. Duk wanda ya ƙoƙarin yaɗa mummunar aƙida cikin wannan al'umma, to wallahi zai haɗu da mu. Wallahi za mu haɗu da shi. Wannan ita ce maganar gaskiya. Duk wanda yake yaɗa gurɓatacciyar aƙida cikin wannan al'umma dan ɓatar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wallahi sai mun ci karo. Wallahi za mu gwabza. Gwabzawa ta hujja da dalili da bayani daga littafin Allah subhanahu wataala da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka jama'a, ba tare da ɓata lokaci ba, mun rubuta zami bayanin ƙaryar da Shehu Tijjani yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu Tijjani ne yayi wannan ƙaryar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba shi wannan na Kaduna ba. Shi wannan na Kaduna laifinsa shine ya gazgata Shehu Tijjani. Kun na ga mutane suna ta ɗauka a social media suna cewa ga wani an samu wani maƙaryacin shehi ya bayyana a Kaduna yana faɗin maganganu na ƙarya. A'a, shi wannan na Kaduna laifinsa ya gazgata Shehu Tijjani. Wannan ƙaryar tana rubuce. Shehu Tijjani ne ya rubuta cewa suna haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙiri da muzu. Suna haɗuwa da manzon Allah ido da ido. Suna haɗu, yana tafiya a titi kawai sai ya ci karo da manzon Allah, yana kasuwa da ya waigo sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su gaisa su hira, har ya tambaye shi kan ingancin wasu hadisai. Shi baya buƙatar ilimi na jarhi da ta'dili ko ilimin malaman hadisi Na bambance ingantattun hadisai da hadisai masu rauni, shi Shehu Tijjani jira yake sai sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce masa hadisin nan da Abu Dawud ya rawaito, sai ce masa wai da gaske ne manzon Allah ka faɗi wannan hadisin? Nan take sai manzon Allah ya ce masa a ban faɗa ba, wannan hadisin ba ni na faɗa ba, bai inganta ba. In kuma ya inganta, manzon Allah ya ce masa ya inganta. Dan haka jama'a, ni abin da kawai ya ban takaici da aka tafi aka yi ta ƙaryata shi wannan na Kaduna nan, me wannan rawanin mai kama da abin nan, me wannan rawanin mai kama da bukka, me yin rawanin nan mai kama da bukka, ina ba da muna fahimta, ba shi ne yayi ƙaryar ba, shi laifinsa rawaito ƙaryar kuma aka yi ƙaryar ya yadda. Bari ku ji, bari mu danna da aka shi wannan, ku daina ganin laifinsa da yawa, bari ku ji.
To haka aka yi, Shehu Tijjani ya zauna bayan ɗan lokaci kaɗan cikin watan Al-Muharram. Suna zuwa sai ji Allah Harazim ya ce sai na ga taron da tun da babata ta haife ni ban taɓa ganin taro. To haka aka yi, Shehu Tijjani ya zauna bayan ɗan lokaci kaɗan cikin watan Al-Muharram. Sai manzo Allah ya ce masa wani ka gayyaci mutum ɗaya, za a yi taro a Arfa, zan naɗa ka kai ne gausul lahil azam, kai ne khatimul awliya al muhammadiyyin, amma ka gayyaci mutum ɗaya kuma da daddare za mu yi taron.
Jama'a kuna ji cewa wai manzala sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu Shehu Tijjani, ya kawo masa invitation ɗin gayyata na wani mitin da za a yi a filin Arfa. Filin Arfa ya ce ko Mina? Za a yi wani mitin a filin Arfa. To sai manzala sallallahu alaihi wasallama ya kawo wa Shehu Tijjani invitation. Ya kuma gaya masa ƙarfe nawa za a yi mitin ɗin, cewa ƙarfe 12:30 ne don kada su Shehu Tijjanin su makara. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu cewa 12:30 daidai za a zauna wannan mitin ɗin. Kuma mitin ɗin da za a zauna za a yi ne a matsayin lancin ne na naɗa Shehu Tijjani Khatamul Auliya. Za a yi naɗi ne. Naɗi ne za a yi wa Shehu Tijjani, za a ba shi Khatamul Auliya. To shine aka gayyato shi, aka gaya masa cewa ƙarfe 12:30, kuma aka ba shi dama zai iya tahowa da mutum ɗaya. Ko ba ku ji ba ne jama'a?
Za a yi taro a Arfa, zan naɗa ka kai ne gausul lahil azam, kai ne khatimul awliya al muhammadiyyin, amma ka gayyaci mutum ɗaya kuma da daddare za mu yi taron 12:30 na dare.
Kuna ji jama'a? Manzala sallallahu alaihi wasallama ne ya gaya wa Shehu Tijjani 12:30. To bari mu ji.
An yi wannan taron 12 ga watan Al-Muharram da daddare.
Dan Allah jama'a, waɗannan mutane ba su suke taimakawa ƴan ƙalaƙato masu ƙaryata hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Irin wannan ƙarya da kafirci da Shehu Tijjani yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan waɗannan mutane suna hura lasfika su ce wai manzon Allah ya kira Shehu Tijjani ya ce masa 12:30, dan Allah suna taimakawa ƴan tatsine wajen ƙaryata hadisan manzon Allah ko ba su taimaka musu ba? Ƴan Tijjaniya suna ba da gudunmowa a ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ba sa ba da gudunmowa? Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, ba ma zancen an rawaito ko isnadi ko hadisin yana cikin Bukhari ko Muslim ko Sunan Abi Dawud ko Nasa'i ko Tirmizi ko Ibn Majah ko abin nan kai ko Musnadul Firdausi na Dailami. Ina ba da muna fahimta, babu wani isnadi. Ina ba da muna fahimta, kawai wai Shehu Tijjani wai yana kicibis da manzon Allah, wai kawai yana cikin tafiya akan hanya kawai sai su karo da annabi. Sai ya ce manzon Allah ne, ya ce eh ni ne. Sai ya ce to ga tambayoyi kaza da kaza. Wannan iskanci da wannan ƙarya da Shehu Tijjani ya dinga yi ana rubutawa, ba ita ce 'yan Tijjaniya idan suka karanta ta suke taimakawa 'yan tatsine wajen ƙaryata addinin Allah da rusa hadisan manzon Allah ba?
In muna son gaskiya mu gaya wa kanmu gaskiya. Idan muna son gaskiya mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya. In ba gaskiya muke so ba kuma mu je mu ta kwana. Ina fata muna fahimta. Amma idan magana gaskiya ce, waɗannan 'yan Tijjaniya su suke ba da gudunmowa wajen kafa duk wani kafirci a faɗin duniya. Duk wani kafirci da zindiƙanci akwai hannun waɗannan 'yan Tijjaniya a cikinsa. Akwai hannun sufanci a cikin duk wata aƙida ta kafirci da ake yaɗawa a faɗin duniya. Saboda Allah, saboda Allah a gaya maka wannan magana in dai kana da hankali da tunani, wai ka zauna ka ci gaba da saurare. Wai manzo Allah ya zo ya gayyato Shehu Tijjani, ya ba shi damar ya zo da mutum ɗaya, kuma wai za a naɗa shi ne Al-Ghausul A'zam. To ba matsala malam, da duba mana Al-Fiyudatur Rabbaniya fil Ma'asir wal Awrad al-Qadiriyya. Za ku ga inda su kuma 'yan Qadiriyya suka ce su nasu shehin shine Al-Ghausul A'zam ɗin. 'Yan Qadiriyya suka ce Al-Ghausul A'zam shine na ɗariƙar Qadiriyya. Su suka ce shi kuma Allah ne ya naɗa shi. Su kuma 'yan Tijjaniya suka ce Al-Ghausul A'zam shine Shehu Tijjani, nasu ne Al-Ghausul A'zam. Yana nan ɓangaren, yana nan ɓangaren. Su kuma 'yan Tijjaniya suka ce abin nan Shehu Tijjani shine Al-Ghausul A'zam. 'Yan Qadiriyya kuma suka ce nasu shehin shine Al-Ghausul A'zam. Kamar yadda ya zo cikin wannan littafi nasu mai suna Al-Fiyudatur Rabbaniyya fil Ma'asir wal Awrad al-Qadiriyya. Ina fata muna fahimta jama'a. Dan haka za mu zo nan ma mu yi bayani, za mu shiga can mu karanta na Qadiriyya, ku ji wane ne Al-Ghausul A'zam a wajen 'yan Qadiriyya. Sannan ku ji kuma na 'yan Tijjaniya wane ne Al-Ghausul A'zam. Dan haka da Tijjaniya da Qadiriyya ku haɗu ku yi sulhu, ku yi mitin, ku gaya mana wa za mu gazgata a cikin ku biyun. Wane ne Al-Ghausul A'zam ɗin? Wane ne Al-Ghausul A'zam ɗin? Yawa gashi nan. Yawa ga Al-Fiyudatur Rabbaniyya fil Ma'asir wal Awradul Qadiriyya a shafi na 5, su 'yan Qadiriyya suka ce ga Al-Ghausul A'zam ɗinsu. Suna da nasa Al-Ghausul A'zam ɗin. Suka ce shi kuma Allah ne ya naɗa shi, da Allah shi kuma suka yi hira. Shafi 5 hirar da suka yi da Allah malam. Shi shehin ɗariƙar Qadiriyya shafi 5 suka yi hira da Allah. Allah ya naɗa shi Al-Ghausul A'zam. To ga kuma a Tijjaniya su kuma sun ce Shehu Tijjani shine Al-Ghausul A'zam. To ya kamata a ce Qadiriyya da Tijjaniya su shirya mitin, su tattauna su ga ya ya kamata a bullo wannan lamari, wa ya kamata, wa zai yi haƙuri ya bar wa ɗan uwansa Al-Ghausul A'zam ɗin.
Babba ne zai bawa ƙarami ko ƙarami?
Eh, 'yan Tijjaniya ne za su yi haƙuri su bar wa 'yan Qadiriyya, cewa 'yan Qadiriyya su ne suke da Al-Ghausul A'zam, Khatamul Auliya, ko kuma 'yan Qadiriyya ne za su yi haƙuri su bar wa Tijjaniya. Ku yi mitin, ku yi sulhu, idan kuka fito ku shiga gidan rediyo sai ku sanar da mu sakamakon wannan mitin ɗin da kuka yi. Wa ya haƙura, wa aka barwa, ko ba haka ba? Amma kuna faɗa akan Al-Ghausul A'zam ɗin, kun ga duk sai mu haɗu mu ƙaryata ku, duk mu ce zindiƙai ne, duk ƙarya kuke yi, duk Allah da manzansa kuke wa ƙarya. 'Yan Ƙadiriya da suka ce Allah ya naɗa shehinsu Al-Ghausul A'zam, ƙarya ne, zindiƙai ne. 'Yan Tijjaniya da suka ce Allah ya naɗa shi, manzon Allah ya naɗa Shehu Tijjani Al-Ghausul A'zam, ƙarya ne, zindiƙai ne. Duk ba wanda yake da alaƙa da Allah ko manzansa. Ba mai alaƙa da Allah ko manzansa cikin Ƙadiriya ko Tijjaniya. Ina fata muna fahimta. To da haka maganar da nake cewa bari dai mu dan ƙarasa, bari mu ƙarasa bayanin shi shehin abin nan Kaduna.
To haka aka yi, Shehu Tijjani ya zauna bayan ɗan lokaci kaɗan cikin watan Almuharram, sai manzo Allah ya ce masa, wani ka gayyaci mutum ɗaya, za a yi taro a Arfa, zan naɗa ka, kai ne Gausul Lahil Azam, kai ne Khatimul Auliya Muhammadiyyin, amma ka gayyaci mutum ɗaya, kuma da daddare za mu yi taron 12:30 na dare. An yi wannan taron 12 ga watan Almuharram da daddare, ana kiran daren Lailatul Khilafatul Muhammadiyya. Lailatul Khilafatul Muhammadiyya haka ake kiran daren.
Lailatul Qiyamatul Muhammadiyya.
Sai ya gayyaci Ali Harazim. Da ya gayyace shi, da lokaci yayi, sai ya kama hannun shi ya riƙe, sai ya ce ka rufe idon. Da ya rufe ido suka yi taku ɗaya, biyu, uku, daga Morocco zuwa Arfa taku uku.
To daga Morocco zuwa Arfa taku uku. Sannan kuma Shehu Tijjani ya ce wa Ali Harazimi ka rufe idanka. Da Allah malam, a addinin musulunci duka ka taɓa haɗuwa da wani hadisi aka ce mutum ya rufe idansa? Tunda Allah ya halicce ka kake karatu, ka taɓa haɗuwa da wani hadisi an ce wai ka rufe idanka?
Wallahi babu. Ami.
Ka yi tuntuɓe ko kai yanzu shi Shehu Tijjani yanzu da ya ce wa Ali Harazimi ya rufe idansa, yanzu idan Ali Harazimi ya faɗa kwata, yanzu daga Morocco har zuwa can ba kwata, ba wani rami, ba tuntuɓe. Yanzu Shehu Tijjani ka kyauta da ka cewa Ali Harazimi ya rufe idansa? Yanzu a'a, in ba haka ba to wannan rufe idan bokanci ne. A wajen bokaye da matsafa ne. Ka tambayi duk wanda ya taɓa zuwa wajen boka ko matsafa masu bin malaman tsubbu. A wajen boka ne in za a yi bokanci, za a yi sihiri, za a yi siddabaru, za a ce ma ka rufe idanka. Ina ba da muna fahimta, a wajen bokaye ne, amma ba a musulunci ba. Mu a musulunci ma malaman malikiya cewa suka yi in kana sallah ka rufe idanka, kai wasu suka ce ma sallarka akwai matsala, suka ce ka aikata makruhi a cikin sallah, malaman malikiya. A wasu kuma suka ce in kai addu'a, kana addu'a kana dantsa idanka, suka ce bid'a ce. Ina ba ta muna fahimta. Kana addu'a wai sai ka rufe ido kana addu'a, kana ganin wani ka rufe idon ka fi khushu'i. Wannan malamai sun lasafta wannan cikin bid'o'i. Bid'a ce dantsa ido, wannan bokanci ne da sihiri da siddabaru. Idan ba bokanci ba ne, to wace irin mugunta ce? Wace irin mugunta ce Shehu Tijjani za a yi tafiya tun daga Morocco, ko da taku ukun ne, a taku ukun nan, a taku ukun nan ta iska ne?
Ya ce iska suka hau.
Yanzu saboda Allah, ko ta iska, yanzu jirgin sama haka rufe shi ake yi, ko kuma yana da abin nan yana kallon?
Sarrafa ido yake ko buɗe?
Haba, ai ko ta sama za a biya, kamata a san wanne khutut ne. Ai jirgin saman ma ai hanya hanya ne. Ina ba ta muna fahimta. Da haka ya za a yi a ce a rufe ido? To za a yi sihiri ne, za a yi siddabaru, za a yi tsafi. Tsafi ne da sihiri da siddabaru. Ina ba ta muna fahimta. Kai, bari in gaya muku wata magana, kada wani ya ce to ai dama akwai karamatul auliya, ai wannan karamatul auliya ne, ai Shehu Tijjani abin nan waliyi ne, su kuma waliyai ai suna da karama, ai ahlus sunna ma sun tabbatar anna lil auliya karamat. Ai kuma ahlus sunna a cikin littattafan ku akwai imani da karamomin waliyai, kuma kun yi imani Allah yana bawa waliyai karama. Da haka taku uku da aka yi daga Maroko aka je filin Arfa a matsayin karama ce ta waliyai, sai mu ce a'a, ala risilika akhta'a ustukal hufra. Ina ba da muna fahimta. Sai mu ce a'a, ba haka abin yake ba, saurara ka ji dan uwa. Idan aka ce karama, ba haka kawai ake tabbatar da ita ba. Ba duk wanda ya aikata wani abun al'ajabi, abun mamaki, kai tsaye kawai sai mu ce wannan abun karama ba ce. A'a, sai mun ɗauki shi mutumin da ya aikata abun mamakin, mun ɗora shi akan Alƙur'ani da hadisi, mun gwada shi akan sikeli na shari'a. Idan muka tarar mumini ne mai tsoron Allah, ahlus sunna ne salafi, to abin da ya aikata sai ya zama karama. Abin da ya bayyana gare shi na abin mamaki ko al'ajabi, to wannan karama ce, Allah ya karrama shi. Amma ana ɗora ka a sikeli aka tarar kana kan aƙida ta zindiƙanci, aka tarar da aƙidinka ba su da alaƙa da Alƙur'ani, aka tarar da maganganunka ba su da alaƙa da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka tarar da aƙidarka ba ta da alaƙa da musulunci, Zan karanta muku daga Fathul Bari, Sharhu Sahihil Bukhari na Ahmad ibn Ali Al-Asqalani Ibn Hajar. Zan karanta muku juz'i na 15. Zan karanta shafi na 502. Zan karanto inda Ibn Hajar ya kawo maganar Imamul Qurtubi. Imamul Qurtubi ya ce duk wanda, Imamul Qurtubi Al-Maliki Al-Andalusi ya ce duk wanda yake da aqidar Shehu Tijjani cewa ana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido, zindiki ne, arne ne, bai da alaka da musulunci. Kuna bi na bashi, kuna bi na bashi, ba zan tashi daga nan ba sai na karanta. Dan haka aqidin Shehu Tijjani su za a fara aunawa kafin a gane taku uku daga Maroko zuwa filin Arfa karama ce ko bokanci ne, karama ce ko iskanci. Kafin a gane sai an auna aƙidin Shehu Tijjani da Alƙur'ani da hadisi. In suka ci karo da Alƙur'ani da hadisi, to ya tabbata cewa Shehu Tijjani zindiki ne, ƙarya yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙarya yake wa Allah, ƙarya yake wa addinin musulunci, ƙarya yake wa shari'ar musulunci. Ya tabbata zindiki, ya tabbata mai yi wa Allah ƙarya, ya tabbata mai wa manzon Allah ƙarya. Duk wanda ya bi shi ya bi zindiki wanda zai masa jagoranci zuwa wutar jahannama. Wanda ya bi shi, nace kada ka ce yanzu kana dubin duk yan Tijjaniya yan wuta ne, duk yanzu ka sa yan Tijjaniya a wuta. A'a, banda wanda ya tuba, amma duk wanda ya ci gaba da bin Shehu Tijjani, illa man taba, yawwa, illa man taba wa amana wa amila salihan summa ihtada wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Ina ba da muna fahimta jama'a, sai wanda ya tuba ya sauka daga kan wannan kafirci. Amma wanda ya ci gaba da wannan aƙida cewa wai ana haɗuwa da manzon Allah a titi, wai ana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya ɗauki wani abu ya baka, duk za mu karanta mu tabbatarwa da mutane cewa aƙidin Shehu Tijjani ba su da alaƙa da Alƙur'ani ko hadisi ko musulunci. Aƙidu ne na tsantsar kafirci da zindiƙanci. Muna faɗin wannan a duk faɗin duniya, mun faɗa. Babu inda za mu shiga a faɗin duniya ba za mu yi wannan bayanin ba. Na rantse da girman Allah da ya busa min numfashi. A sama za mu faɗa, a ƙasa za mu faɗa. Ina ba da muna fahimta. A nan duniya za mu faɗa, a kabari in aka tashe mu aka tambaye mu za mu maimaita. In an tashi farfajiyar kiyama za mu maimaita. A aljanna za mu yi hirar. Ina ba da muna fahimta. Wannan ita ce magana gaskiya. Ni na san maganar tana da zafin gaske. Don haka jama'a, idan kuka ga wani yana surfo a shari'a, yana auno zagi, ku yi masa uzuri. Ku yi masa uzuri. Mu ma wallahi ba ta ruwan sanyi aka samu muka fita daga ɗariƙan nan ba. Tijjaniyan nan mu ma wallahi a cikinta muke, da a cikinta muke. Ina ba da muna fahimta. Tijjaniyan nan ni a cikin tijjaniyar ma har sai da aka bani wani matsayi na karantar da wasu littattafai, ba ma kowa ake ba wannan matsayin ba. Mu ma da kyar da makyarkyata muka fito daga cikin tijjaniyar, ba kawai cikin ruwan sanyi Allah muka karɓa ba, sai da aka kai ruwa rana. Haka muka dinga abun nan, amma da ke Allah ya rubuta za mu shirya, sai gashi mun fita. Da haka duk wanda yake auno ashar yake surfo zagi, idan kuka ga ɗan uwana ɗan Tijjaniya yana auno zagi yana surfo a shari'a, ina ba da muna fahimta, to ina tabbatar muku jama'a, ku ɗan bashi wani lokaci, zai dawo gobe, zai dawo jibi, a hankali a hankali, nan da sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, sai ku ga shine mai rubuta jazakumullahu khairan.
Da yawa.
Sai ku ga ya dawo yana rubuta Allah ya saka muku da alkhairi.
Wannan ai
Sai ku ga ya dawo yana cewa wallahi lokacin da muke cikin wannan kafirci na ɗariƙar Tijjaniya, ai kaza da kaza da kaza.
Ga wanda ya kira kusa kusan nan yana maganar ka yafe masa zagi. Ka manta wanda muna tafi a mota ya kira yana magana da Allah zage-zagen da idan Allah shi yanzu ke fata kawai a yafe.
To kun ji Malam Habibu ne yake tuna min. Wallahi ni na manta fa malam.
A mota muna tafi.
Ni na manta. Wai ashe kwanakin baya ko malam?
Muna kan hanyar
Wani ɗan Tijjaniya ya kira ni ya ce ya tuba yanzu ya fito daga Tijjaniyar, kuma yana neman in yafe masa duk zage-zagen da ya mun. Na ce ai tintini ni na yafe.
Kanka tuban ma ka yafe.
Ai ni tintini na yafe jama'a.
Ai ni tintini na yafe jama'a, ni duk wani ɗan Tijjaniya da zai surfa min ashar na yafe, na yafe, na yafe. Kazalika kunna min qablu famanna Allahu alaina. Haka muka kasance mu ma kafin Allah ya shirye mu. To da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye waɗannan mutane, a gama da ita wannan Tijjaniya, a shafe batunta a faɗin tarihin Afirka baki ɗaya, da taimakon Allah da iyawarsa. Dan Allah jama'a, dan girman Allah ku biyo ni ku ji yanda Shehu Tijjani yake sirfa ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku ji yanda Shehu Tijjani ba kunyar Allah, ba tsoron Allah, ba kunyar mutane. Ku ji yanda Shehu Tijjani yake sirfa ƙarya, yake ƙarya, yake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari in buɗo muku shafi na 26 juz'i na 1. Dan Allah jama'a, ina haɗa ku da girman Allah, ku saurari wannan ƙarya. Duk mai imani wallahi sai ya ji wani yar, sai ka ji wani iri ba daɗi in ka ji an yi wa manzon Allah wannan ƙaryar. Amma Shehu Tijjani kawai sai ya sha mur, kawai sai ya shafa fuskarsa toka, ya dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, ba kunya ba tsoron Allah. Ina ba da muna fahimta. Bari ku ji abin da yake cewa. Wai Shehu Tijjani ne wai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuna ji jama'a? Wannan abun mamaki. Daga inda ya tambaye shi.
من الأبناء والأولاد ومن الآل والأحفاد فأجابه
Ina farkon tambayar? Yawwa, yace wai Shehu Tijjani bai gaya wa mutane nasabarsa ba. Shehu Tijjani bai fito ya faɗi nasabarsa, ya faɗi sunan ubansa da kakansa har zuwa ya tike zuwa ga Annabi Adamu. Bai yi wannan ba, bai yi karambani ba, bai yi shishigi ba, hatta sa'ala sayyidal wujudi. Wai Shehu Tijjani sai da ya jira suka haɗu da manzon Allah, sai ya ce wa manzon Allah ina da tambaya. Manzon Allah ya ce to faɗi tambayarka. Shine Shehu Tijjani ya ce wa manzon Allah wai yana so manzon Allah ya gaya masa menene nasabarsa. Manzon Allah ya gaya masa waye ubansa, waye kakansa, ya gaya masa nasabarsa har zuwa ga Annabi Adamu. Hatta sa'ala sayyidal wujudi wa alama shuhudi sallallahu alaihi wasallama fi kulli nafasin mashhudin an nasabihi. Wai dan za a yi ƙarya ne ake ta kwalliya haka. Yace an nasabihi. Wai ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama meye nasabarsa. Wai shi Shehu Tijani ne suka haɗu da manzon Allah ya qazatan lama naman, sai ya ce wa manzon Allah mecece nasabata? Hal huwa min al abna'i wal auladi wa min al ali wal ahfadi? Shehu Tijani ya ce wa manzon Allah, da Allah manzon Allah a gaya mun gaskiya, wai ni ina cikin jikokinka, ni ina cikin zuriyarka, ina cikin danginka da jininka, tsatsona ya fito daga jininka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa ajaba sallallahu alaihi wasallama bi qawlihi. Dan Allah kun yarda cewa ƴan Tijaniya ne suke sa ƴan Tatsina suna ƙaryata hadisan manzon Allah? Wannan wasa da ake da manzon Allah, ake wasa da jingina magana zuwa ga manzon Allah, ba ita ta ja ƴan Tatsina suke ƙaryatawa ba har su haɗa da Bukhari da Muslim. Wannan iskanci da wannan ƙarya da Shehu Tijjani yake yi ya jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba abin da ya ja ba kenan, ba abin da ya ja ba kenan ƴan Tatsina suke ƙaryata hadisan manzon Allah. Kawai wai in zauna in naɗa ƙafa, an haife ni hijirar manzon Allah tana 1150, wai in ce mun haɗu da manzon Allah a kasuwar Kurmi, na tambayi manzon Allah wai me nasaba ta? Wai manzon Allah kawai ina nan Hotoro, wai manzon Allah ya ce min wai ni jikansa ne, wai ɗan gidan Ali, ɗan gidan Aliyu ibn Abi Talib, daga jikansa Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Bari ku ji fa.
أنت ولدي
Wai ya tambayi manzon Allah, fa ajaba, sai manzon Allah ya amsa masa, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan thalathan.
قررها سلامة
Fakarraraha thalathan. Al habibu.
للتأكيد.
Yau fa karraraha thalathan, yanda aka saba cikin hadisi.
Yadda an saba cikin ruwayat ba.
Yauwa, cikin ruwayat.
Kaga dan ƙara kata da ya nan shi gire za.
Ko kaga kama hadisin wato abin nan akbaru
Alawa qaulul zur.
alawa qauluz zur, alawa qauluz zur, alawa qauluz zur.
Wala ba za da karre ta
Ko yadda manzo Allah yake maimaita magana, wai nan Shehu Tijani, wai manzo Allah ya ce masa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan sau uku. Wai kai tabbas Shehu Tijani kai ɗana ne, Shehu Tijani tabbas kai ɗana ne, Shehu Tijani kai tabbas ɗana ne. A Bukhari ko a Muslim ko a Tirmizi ko Ibn Majah ko Dabarani ko Musnad Ahmad, a ina ne? Kawai a titi wai Shehu Tijani ya haɗu da manzon Allah. Dan Allah wannan kafar wala da wannan kafirci da wannan ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a hana mu mu zo mu ƙaryata kawai saboda wasu ƴan iskan gari. Ku tsaya ku ji fa.
Nasabuka ila al-hasan.
Karraraha sallallahu alaihi wasallama salasan, manzo Allah ya maimaita sau uku. Wa qala sallallahu alaihi wasallama nasabuka ila al-Hasan ibn Ali sahihun. Yace lallai nasabarka tana tikewa zuwa ga Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib.
Hasani ne.
Shi Hasani ne. Shi nasabarsa tana tikewa zuwa ga Hasan, Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Akwai wani a nan Najeriya shi kuma wai nasabarsa Al-Husaini ne shi. Wani fa a nan Maiduguri. A nan Maiduguri wai shi nasabarsa, shi kuma ba mu san ina suka haɗu da manzon Allah ba. Shi bai fito shi ko a Gamboru Ngala ne suka haɗu da manzon Allah ɗin.
Zan gala ne ina ga.
Shi ma dai shi kuma Al-Husaini ne. Shi in aka faɗi sunansa wane ne, Sharu Ibrahim wane ne, sai a ce Al-Husaini. Shi kuma nasabarsa tana tikewa zuwa ga Al-Husain ibn Ali ibn Abi Talib. Amma shi kawai abinda muke jira ya gaya mana shi kuma a daidai ina suka haɗu da manzon Allah ɗin a Maiduguri. A Maidugurin a daidai ina?
Su asali.
Ko ba haka ba, a Sambisa ne ko a ina ne? A daidai ina ne dai a Maidugurin? Saboda akwai ƴan Maiduguri nan, ƴan uwanmu musulmi a Maiduguri da suke biye da mu, za su iya ci faɗin wurin, su sun san wurare a Maidugurin duka.
Sai su tabbatar mana da
Amma saboda Allah jama'ar musulmi, wannan wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamata a ce mu zauna muna ji muna gani. Kama yanda ba mu rabu da ƴan tatsina ba masu ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuna ganin za mu bar waɗannan zindiƙai masu wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kawai kowane ƙato daga Maroko, daga garin Fasu, kawai sai ya tashi yana cewa wai sun haɗu da manzon Allah, manzon Allah ya gaya masa. A maida hadisin manzon Allah ya zama wasa. Yanda muka yi faɗa fa da ƴan tatsi ne masu ƙaryata hadisin, haka fa mai wasa da su nan ma fa za mu yi faɗa da shi. Kaza wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan adlan khiyaran. Ina ba da muna fahimta. Za mu yi faɗa ga zindiƙan da suka ƙaryata hadisan manzon Allah, za mu yi faɗa da zindiƙan da suka maida hadisin manzon Allah wasa. Aka maida hadisin manzon Allah comedy. Wannan ai comedy ne.
Na ashbaha ma yakun.
Wannan comedy ne, wannan kama TikTok ne ma. Wannan ya kamata a ɗau maganar nan a kai TikTok. Wai da manzon Allah ake wasa sallallahu alaihi wasallama.
Galat.
Wai Shehu Tijani wai ya haɗu da manzon Allah wai ya qazatan lama naman.
Ya ce ila al-hasan.
Wai nasabuka ila al-Hasan ibn Ali sahihun wa hadha as-su'alu min sayyidina radiyallahu anhu li sayyidil wujudi yaqazatan lama naman. Wai wannan tambayar da Shehu Tijjani yayi wa manzon Allah ido da ido kiri da muzu ne aka haɗu. Ido da ido suka haɗu shi da manzon Allah ya tambaye shi ya ce waye ya nasabarsa take? Manzon Allah ya ce masa eh shi jikan manzon Allah ne kuma nasabarsa tana biyowa ta kan Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Jama'a ba nan Shehu Tijjani ya tsaya ba, bari in ƙara muku wani. Bari in ƙara muku wani. A duba shafi na juz'i na 1 shafi na 43. Malam Habibu, mu ƙara yin gaba kaɗan, ya haƙuri.
200.
Eh, 43, shafi na 43 a wannan nuska ɗin juz'i na 1, gashi nan. Gashi nan.
Kuna ji? Wai nan Shehu Tijjani yana ba da labari cewa ita ɗariƙar Tijjaniyar ma ya karɓe ta ne daga manzala sallallahu alaihi wasallama ido da ido. Yace walamma azina lahu sallallahu alaihi wasallama fi hadhihi at-tariqati al-ahmadiyya was-sirati al-mustafawiyyah an-nabawiyyah wa fataha Allahu lahu ala yadayhi sallallahu alaihi wasallama wa akhbarahu annahu huwa murabbihi wa kafiluhu wa annahu la yasilu shay'un min Allah illa ala yadayhi wa biwasitatihi sallallahu alaihi wasallama. Wai Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya ne wai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido. Kuma manzon Allah ne ma ya bashi izini ya ce ya fara shigar da mutane Tijjaniya. Ranar da Shehu Tijjani ya fara shigar da mutane Tijjaniya, sai da suka haɗu da manzo Allah ya ce masa to yanzu ka fara shigo da mutane Tijjaniya. To daga nan sai ya fara shigo da mutane. Shi yasa ƴan Tijjaniya suka ce su ba su gamsu da salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na Allahumma salli ala Muhammadin wa abinna salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Hadith salatul Ibrahimiyya suka ce suna da shakka akai, amma ba su da shakka akan salatul fatihi, tunda shi salatul fatihi an manzo Shehu Tijani ne ya haɗu da manzon Allah ido da ido, amma dan an ce wai sahabi ya ce manzon Allah ya ce, su ba su gamsu ba.
Za a iya samu.
Eh, ba su gamsu ba. Amma wanda aka ce wato sun abin nan Shehu Tijani ne ya karɓa, wannan sun yadda. To ga na 47 shi ma a gurguje, a gurguje ba sai mun yawaita ba. Gashi.
سأله عن الحديث الوارد عن سيدنا
Yawa annahu qala ra'aytuhu sallallahu alaihi wasallama marratan
وترانا
takzibu marratan ukhra. Nan ma Shehu Tijani zai sake yin wata ƙaryar. Wai sun haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama marratan a wani lokaci. Wa sa'altuhu, wa Shehu Tijani ya ce na tambayi manzon Allah anil hadisil warid fi sayyidina Isa alaihi salam. Na ce manzo Allah akwai wani hadisi da wai ake cewa wai hadisin ya wai kai ka faɗa wai hadisin manzon Allah ne? Kana cikin hadisin kana magana game da Isa alaihi salam. Qultu lahu warada anka, an ce hadisin ya zo daga wajenka ya kai manzon Allah ruwayatani sahihatan, ruwayoyi ne guda biyu kuma duk an ce sun inganta. Wahidatun qultu fiha, ruwaya ta farko qulta manzo Allah kace yamkusu ba'da nuzulihi 40. Shehu Tijani ne yake tambayar manzo Allah ya ce ruwayoyin guda biyu kama akwai cin karo. Ɗaya ruwayar manzon Allah duka kuma ruwayoyin sun inganta duk suna Bukhari. Kuma ɗayar an ce ka ce wai Annabi Isa idan ya sauko zai zauna kwana 40 ne ko shekara 40. Wa qulta fil ukhra, a ɗayar ruwayar kuma manzon Allah sai ka ce yamkusu sab'an, ka ce zai zauna bakwai, sati bakwai ko wata bakwai ko shekara bakwai. Masahihatu minhuma. Shehu Tijjani ya ce to maza Allah ina da tambaya, ruwayoyin nan guda biyu gashi kuma ni gwargwadon ilimin hadisi din na ga sun inganta kuma gashi akwai cin karo. Sai ya ce to bari kawai ya haɗu da manzon Allah sai ya tambaye shi ya warware masa. Qala sallallahu alaihi wasallama ruwayatu sab. Sai manzon Allah ya ce masa ruwayar yamkusu sab'an ita ce ingantacciya ba ruwayar yamkusu 40 ba. Ina wanda muna fahimta jama'a. Shehu Tijjani shi in aka samu saɓani akan ruwayoyi shi jira kawai zai yi sa haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a ba fa sai mun karanto muku, ba sai mun karanto muku abin da Umarul Futi ya rubuta ba. Dan muka ce za mu karanta muku Arrimahu na Umarul Futi, wallahi allazi la ilaha ghairuhu, ina ji daga yau ɗin nan a faɗin Afirka ba wanda zai sake shiga Tijjaniya. Dama an daina shiga fa.
A dama ne.
Dama ba daina shiga ba.
Ran gida ake.
Yanzu na cikin ne suke fitowa. Ba ka ce ran nan wani ya fito ba?
A tun yaushe wallahi.
Duk da na manta ran nan wani ya fito yake ban haƙuri kamar yadda Malam Habibu yake faɗa.
Wani ya fito yake cewa in yi haƙuri kan zage-zagen da ya mun. Fitowa ake yi daga Tijjaniya. Wayan nan tawa tana cike, kullun 'yan Tijjaniya ne suke fita daga Tijjaniya suna musulunta, kullun musulunta ake yi. Da haka muna yi wa Allah godiya. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Mal Habibu, me zaka ce dan mu bada damar kiraye kiraye?
Jazakumullahu khairan mala, Allah ta'ala ya saka da alkhairi da wannan karatu. Wanda babban matashi, kada ku manta, mala yana so ya tabbatar mana da cewa wannan shehi na Kaduna da ya je ƙasar Ghana yake sunkuma wannan ƙarerayi daga Ahmadu Tijjani na cewa ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sallama ya ce da shi sa haɗu a filin Arafa, ya zo da mutum ɗaya za a yi naɗin sarauta. Ya zo filin Arafa kuma ƙarfe 12 dare. Ƙarfe 12 dare. Sana ka ba shi tiket na mutum ɗaya da za su iya cewa tare da shi. In ya zo kuma me za a yi? Za a naɗa shi katamul auliya, sannan za a naɗa shi menene malam? Al-ghawthul a'zam. Al-ghawthul a'zam. Yan wa wannan ƙaryar, kada ka ce wani shehi a Kaduna yayi ƙarya. Shi ya ce ma Ahmad Tijjani ne ya ce. Wanda ni ya baka isnadi ai ya gama maka gata. Ya gaya ma wanda ice. Yanzu shi laifinsa shine gazgata wannan ƙaryar. Gazgata wannan sunkume ya ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine laifin shehin Kaduna, kuma shine laifin duk wani ɗan ɗariƙar Tijjani a faɗin duniya, yadda da wa'annan ƙarerai na Ahmad Tijjani. Amma idan ka ƙaryata Ahmad Tijjani ka ce wannan magana ƙarya ne baka yadda ba, kai ba ɗan Tijjaniya bane ba. Shine abin da malam kullum muke mai ta haka ne ko ba haka ba? Wannan ya tashi daga ɗan Tijjaniya. Malam yayi wata magana mai muhimmanci a cikin wannan darasi. Allah ya saka masa da alkhairi ya kuma cika masa mizaninsa da kyawawa. Ya faɗa alaƙa ko kuma sababi da ya sa ‘'yan tatsine suke ƙara tsinewar wa hadisan manzan Allah sallama, suke ƙara kafircewa hadisan manzan Allah sallama. Shi ne su sun ɗauka a wurin ɗan tatsine, tun da kaga ɗan tatsinen nan mugu mai lalatacce ne hargitsatse. Shi zatansa duk irin waɗannan maganganun da zai ce an ce manzan Allah ya ce, to shi ma haka ike, duka uwar ce, duka ɗaya ne. Idan ɗan tatsine wannan ka kalla ka zama ɗan tatsine, to gaskiya ka daina tatsine, kai ba ɗan tatsine bane ba. Kawai Ahmad Tijjani ne yasa ka kafirta, ba wanda yasa ka zama arne ka zama kafiri sai Ahmad Tijjani. Saboda shine yayi waɗannan ƙarerai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka suka kasa ɗauka, hankalinka ya kasa ɗauka, sai kai kuma ka ruga a guje, sai ka ƙaryata duka. Abin da muke so mu nuna ma shine Ahmad Tijjani ba shi da alaka da musuluncin manzon Allah sallama. Saboda haka duk abin da zai jingina manzon sallama yarfa ne fa, yarfa ne. Ya kai tsohon garni, kada ka yadda yarfan da ake wa manzon sallama ya sa ka kafircewa hadisan manzon sallama. Wannan yarfa ne, ƙoƙari ne dama na a samar da waɗanda za su bauɗe su ce ba su yadda ba, su tawaye. Saboda haka kada ka taɓa tsauka cewa hadisan manzon Allah sallama shine abin da littafan ɗariƙar Tijjaniya suka ƙunsa. Na rantse maka da Allah, duk abin da ka ji an ce manzon sallama ya ce a wannan littafai, in ka kasa su gida 10 babu guda ɗaya da Annabi sallama ne ya faɗa. Mafarkai ne, mafarkai ne, mafarkai ne, ƙarerayi ne. Kada ka sake sa ka kafircewa hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Saboda haka ɗan tatsi ne, idan waɗannan ne suka sa ka ba zama ka shiga dawa ka dawo. Ka dawo, duk ƙarya ne. Ahmad Tijjani duk ƙarya yake wa manzon Allah sallama. Kada ka sake waɗannan maganganun na Ahmad Tijjani da waɗannan ƙarerayi na ɗariƙun sufaye su sa wai sai ka auna hadisan manzon sallama da ma'auni ɗaya. Ka ce tun da wannan sun ce manzo qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ko ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a Bukhari ba ce ra'aitu Rasulullah, a'a, a Bukhari sahabi ne ya faɗa, a ɗariƙar Tijjaniya Ahmad ne ya faɗa, ƙarya yake yi. Can sahabbai ne suke cewa annabi ya ce sallallahu ta'ala sallama, a nan kuma wasu 'yan tasha ne suke cewa annabi sallama ya ce. Ka rarrabe tsakanin guda biyun. Wancan abokan manzo Allah sallama ne suka ce suna tafa tare da annabi sallama a hanya sai ya ce kaza. Matan manzo Allah sallama ne suka ce wata ran muna gida tare da annabi sallama sai ya ce kaza, da isnadi ingantacce zuwa gare su. Wannan kuma Ahmad Tijjani ne shekaran jiya ya faɗa.
Ƙarya yake yi. Ka gane ko ba gane ba dan tatsi ne? Kada ka ce an ƙara haɗa ma kashi yau an raba ma wannan kashin. Wancan sahabban manzon sallama ne da matan manzon sallama da ƴaƴan baffannin manzon sallama irin su Abdullahi ibn Abbas, kai da ma baffannin nasa irin su Abbas ibn Abdul Muttalib, su ne suka ce manzon Allah sallama ya ce. Amma na shehunan ɗariƙun nan ƙarya ne. Shikenan, ka gane ko ba gane ba? Saboda haka kada wani ya ƙara cewa malam kashin nan ya haɗe masa ba abin da bambanci. Malam ya tuna cewa zai kawo mana magana ta Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da ya nakalto daga Imamul Qurtubi Al-Maliki cewa duk wanda ya ce ya gamu da manzon sallama a unguwarsu a garin Fas, ko malam ko ba garin Fas yake haɗuwa da shi ba, Fas ɗin nan unguwarsu ke da kamar ka ce kai ma kun haɗa a Hotoro nan wajen ɗan marki a garaba kan lawu. Duk wanda ya faɗi wannan arne ne. Daga Imamul Qurtubi Al-Maliki, duba Fathul Bari mujalladi na 15 shafi na nawa ka buɗo malam? 502.
A kun san hadisin manzala sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abi Huraira mai lamba ta 6903 da 93. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqadha wala yatamassalu ash-shaytanu bi. Wannan hadisin wasu 'yan Tijjaniya sun yi ƙoƙari su yi amfani da hadisin, wai shine dalilin Shehu Tijjani, wai man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqadha. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ganni a bacci to zai ganni a farke ido da ido. To tunda dai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ayoyin Alqur'ani ba fassarar gatari ake musu ba, ba fassara ake musu ta gatari ko ta turmi a kasuwa ba. A'a, ana komawa ne a gaya malamai suka fahimci ayoyin Alqur'ani, ya sahabbai suka fahimci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga littafi ake karantowa dan Tijaniya, ba kawai zaka ɗauko hadisi ka fassara shi yanda kaga dama ba. Ina ba ta muna fahimta. Da haka wannan hadisin gashi malamai sun yi sharhin sa, mu duba mu ga me malamai suka ce akan wannan. Me malamai suka ce, me ma'anar hadisin? Ibnu Hajar da ya zo yana karanto maganganun da aka faɗa akan hadisin, yana faɗin ma'anar hadisin ta gaskiya. Yace qala wa qawluhu, ya ce ma'anar faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fasayarani, mutum wanda ya ganna a bacci, wanda ya yi mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bacci, ya ce ma'anahu, ya ce ma'anar wannan fasayara tafsira ma ra'a li'annahu haqqun wa ghaibun ulqiya fihi. Yace ma'anar wannan, idan aka ce wanda ya ga manzon Allah a bacci zai gan shi ido da ido, abin da ake nufi fasayara tafsira ma ra'a, zai ga fassarar wannan mafarki da yayi. Domin mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba adghasu ahlamin ba ne.
Yana da ma'ana.
Kuna ji? Yana da ma'ana. Mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba adghasu ahlamin ba ne, ba shirme ba ne, ba abin nan ba ne, ba shirman da mai bacci yake gani ba ne. Eh, ba shirme ba ne wanda mai bacci yake gani abin da bai da ma'ana. A'a, mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da siffofinsa, to dole wannan mafarkin yana da ma'ana. Zaka gwargwadon yanda ka ga manzon Allah, zaka iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi maka murmushi. Idan ka zo ka samu masu fassarar mafarki, ka samu malamin unguwarku ahlus sunna, ba boka ko dan tsubbu ko mai duba ba, ka tambaye shi ka ce wallahi na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce maka to ya siffofinsa suke, sai ka faɗi siffofin nan yanda suke cikin Tirmizi. Ina ba da muna fahimta, siffofin nan yanda Tirmizi ya kawo su cikin Shama'il. Ina ba da muna fahimta, waɗannan siffofin yanda suke ɗin nan, siffofin manzon Allah nan da suka inganta a hadisi, to kana gani to wannan malami ahlus sunna zai fassara maka mafarkin. Idan ka ce kaga manzon Allah ya maka murmushi, to sai ya ce maka masha Allah, wannan ya nuna kana riko da sunna.
Kana riko da sunna, ko manzo Allah ya maka albishir ka dage ka ci gaba da riko da sunna, ka ci gaba da asuwaki kana daga wandanka, ka bar gemu ka daina tabawa, kuma ka dinga kira zuwa ga tauhidi, kuma ka ci gaba da narkawa yan bid'a wuta sosai da sosai, ka ci gaba da raddi ga mushrikai da masu kira zuwa ga bautar wani Allah. Manzo Allah yana karfafar ka ne akan abin da kake yi. Ina ba da muna fahimta. Idan kuma ka ga manzo Allah ya kauda kai, ya kalle ka ya kauda kai, to akwai matsala. Mai yiwuwa kana maulidi ne manzo Allah yake so ya ce maka bid'a ne ka daina.
Ko kana wazifa.
Ina fata muna fahimta. Ko kana wata bid'a kana biyo wa yan Tijjaniya ana wata bid'a da kai, zaka iya ganin manzon Allah ya kauda kai ko kuma ya ɓata rai. To wannan shi ma yana da ma'ana, za a fassara maka ma'ana dai. Duk wanda yayi mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan mafarkin yana da ma'ana, ba shirme ba ne, ba adghasu ahlamin ba ne, shine fa kawai. Jama'a kun fahimta? Imamul Qurtubi ko kuma kafin Qurtubi sai Ibn Hajar ya ce, Ibn Hajar ya ce wa shadda ba'dul qadariyya, ya ce wasu gawurtattun yan bid'a da ake kiransu alqadariyya, qalu suna cewa ar-ru'ya la haqiqata laha aslan. Yan qadariya sun ce ma shi mafarki ma bai da ma'ana gaba ɗaya, bare ma ka ce ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko baka ga manzon Allah ba, bare ka ce wai a fassara maka. Ba mafarki ma, mafarki ma shirme ne duka, inji qadariya, ƙarya ne, mafarki ba shirme ba ne. Yace wa shadda ba'd as-salihin fa za'ama annaha taqa'u bi aynai ar-ra's haqiqatan. Ibn Hajar ya ce akwai wasu mutane masu nuna cewa su salihai ne, wai suna bautar Allah, sufaye kenan, za su zauna su ta rangaji wai zikiri suke yi, suna da aƙidar cewa wai ana ganin manzon Allah da ƙwayar idanuwan nan na cikin fuskar mutum. Waɗannan idanuwan nan da suke jikin kanka, waɗanda Allah ya liƙa maka a ƙoƙon kanka, wai da su ne wai zaka ga manzon Allah haƙiƙatan ido da ido. Ƙarya ne. Ibn Hajar ya ce shazza, ya ce wannan wata gurɓatacciyar magana ce wacce a tarihin musulunci ba wanda ya faɗa idan ba waɗannan sufaye ba. Sai gaba sai ya ce qala al-Qurtubi, ya ce Imam al-Qurtubi ya ce ukhtulifa fi ma'na al-hadith. Qurtubi ya ce wannan hadisin an samu saɓani kan fahimtarsa, akwai ma'anoni daban-daban da na daidai da wanda ba daidai ba. Faqala qaumun, ya ce wasu mutane suka ce huwa ala zahirihi, suka ce wannan hadisin yana zahirinsa. Faman ra'ahu fin nawmi ra'a haqiqatahu, duk wanda ya gan shi a bacci to in ya wayi gari kuma zai ga manzon Allah a kasuwa sa hada a titi. Faman ra'a kamar ra'ahu fil yaqaza, zai zama daidai da sahabban manzon Allah sawa'un, zai zama daidai da sahabbai, yanda sahabbai suka ga manzon Allah ido da ido, to shi ma zai gan shi ido da ido, inda ya gan shi a bacci to in ya wayi gari kuma zai gan shi ido da ido. Qala Qurtubi ya ce wa hadha qawlun yudraku fasaduhu bi awailil uquli. Qurtubi ya ce wannan magana ce wacce hankali cikin cokali kawai take buƙata. Inda kana da hankali cikin cokali to ya isa ka gane cewa wannan aƙida ta Shehu Tijjani kafirci ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne Tijjaniya, ƙarya ne Shehu Tijjani. Qurtubi ya ce duk wanda yake da hankali gwargwadon cikin cokali to zai gane cewa wannan aƙidar ƙarya ce. Yace wa yalzamu alaihi alla yarahu ahadun illa ala suratihi allati mata alaiha. Da a ce duk wanda ya ga manzala a bacci to zai dawo kuma ya gan shi ido da ido, to mutane za su yi ta ganin sa ne a hai'ar da aka binne shi lokacin da ya rasu. Kuma ba haka abin yake faruwa ba bisa ga haƙiƙa. Kowa zai zo ya ce ya ga manzala, sai a ce a wanne yanayi, ya faɗi wani yanayi daban. To da a ce wai zaka gan shi ne a haƙiƙaninsa yanda aka binne shi a kabarinsa, zai tashi daga kabarinsa ya fito ya zo Maroko su haɗu da Shehu Tijjani, da haka abin yake, to da yanda manzala sallallahu alaihi wasallama ba zai canja ba.
Kowa zai gan shi ne a yanayi iri ɗaya. Allati mata alaiha, inji Imamul Qurtubi, ya ce da akan wannan hai'a, wannan yanayi da manzo Allah ya mutu, da akan wannan za a yi ta ganin sa. Yace wa alla yarahu ra'iyani fi anin wahidin fi makanaini. Kuma da ba zai yiwu yanzu kai Habibu kana unguwarku, idan kai mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ni ma nace na yi mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to washe gari sai manzo Allah ya zo ya gama da ni ya ganni kafin ya tafi wajenka ku tattauna. Manzo Allah zai ta yawo a duniya ne yana neman mutane suna haɗuwa suna tattaunawa. Yace wa an yahya al'an, kuma da wannan magana gaskiya ce to da ya zama manzo Allah yana raye kenan yanzu. Wa an yakhruja min qabrihi wa yamshi fil aswaqi, kuma da wannan hadisin gaskiya ne da ya zama manzo Allah yana fitowa daga kabarinsa yana yawo a kasuwanni yanda Shehu Tijani yake faɗa. Wa yukhatibun nasa, da ya zama manzo Allah yana magana da mutane har yanzu, da ba iya sahabbai ne za su ce sami'tu rasulullahi ba, da har yanzu sami'tu rasulullahi tana nan bata kare ba.
Tijjani ta yi kenan.
Doga ta da ta Ahmadu Tijani ta zama gaskiya, amma ta Ahmadu Tijani ƙarya ne, zindiƙanci ne, duk wanda ya yadda ya kafirta. Wa yukhatibuhu, da manzo Allah yayi magana da mutane su ma sun yi da shi, kamar yadda Shehu Tijani ya dinga ƙarya a nan, wai suna magana da manzo Allah su tattauna, shi ya faɗa shi ya faɗa. Wa yalzamu min zalika an yakhluwa qabruhu min jasadihi. Da wannan maganar ta Shehu Tijani gaskiya ce, da kabarin manzon Allah ya zama akwai lokacin da zai zama ba manzon Allah a ciki. Fala yabqa min qabrihi fihi shay'un fayuzaru mujarradul qabr. Da mutane suna can suna ta ziyara suna assalamu alayka ya rasulullah, ba su san cewa manzon Allah ya tafi Maroko, ba su san ya tafi Maroko za su gana da Shehu Tijani ba. Kai ka je nan ka sai ticket ka tafi zaka ziyarci masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka shiga masallacin kuma ka ƙarasa ka ziyarci kabarin, to baka sani ba manzon Allah baya nan ya tafi Maroko, sun haɗu su gaisa da Shehu Tijjani. Maganganu dai daban-daban Imam Al-Qurtubi ya tabbatar cewa wannan maganar ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne Shehu Tijjani. A ƙarshe ya ce wa hadhihi jahalatun la yaltazimu biha man lahu adna muskatin min aqlin. Imam Al-Qurtubi ya kashe magana ya ce wannan maganganu na jahilci ba wanda zai yadda da su sai wanda Allah bai bashi rabo na hankali ba, lokacin da aka raba hankali bai samu ko cikin cokali ba, shine zai iya yadda da wannan aƙida ta kafirci ta Shehu Tijani. Jama'a wannan shine alƙawarin da na yi kuma Allah ya ban dama na cika. Da haka mun gama wannan karatu, babu abin da za mu yi sai mu ba da damar kiraye-kiraye. Duk wanda yake da ta cewa zai iya kiran mu kai tsaye sai mu ji a abin nan tsokacinsa ko tambayarsa.
Ba wanda yake kira ba.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Ubangiji Allah ya kara lafiya.
Amin, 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 amin. Da wa muke magana?
Sunana Usman Muhammad Gama.
Malam Usman, barka da wannan lokaci. Daga ina Malam Usman?
Malam ina kiran ka daga nan Gama ne Kano.
Malam Usman daga Gama. Malam Usman, muna godiya sosai.
Wato malam na saurari karatu tun daga farko da ni aka fara kuma da ni aka idar.
Allahu akbar.
An so abubuwa da yawa inda suka daɗe suna yi mana kaikayi, saboda akwai mutane da dama, akwai bawan Allah da muke tare da shi yanzu haka ya saurari karatu kuma malam ya tabbatar mun da cewa insha Allahu wannan aƙida da yake kai da Tijjaniya, saboda tun da muka ga sanarwar karatun na gayyace shi akan ya zo ya ga karatu, ya sha karatu, ya tabbatar da cewa aƙidar da Shehu Tijjani ya ɗora sa akai ba aƙidar musulunci ba ce.
Allahu akbar. Na'am.
Malam kuma ya karɓi gaskiya, ya tabbatar da cewa insha Allahu Za a ci gaba da bibiyar karatu, kuma za a watsar da wancan tafiyar a da abu sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. An samu karuwa a musulunci. An samu karuwa a musulunci, masha Allah, masha Allah. Kai, wannan abu yayi kyau.
Allah ya saka da alheri.
Jazakumullahu khairan, Malam Usman.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya saka muku. Shi kuma wannan dan uwa namu a gaishe shi da Allah, a ce ina gaishe shi da kyau sosai.
Masha Allah. Insha Allah, ya ce nauyi yake ji ne, shi sa ba zai yi magana ba.
A kada ya magana yanzu. Kada ya magana dan ka san yanda lamarin yake, amma a ce muna gaishe shi sosai da sosai.
To shi ke.
Muna masa addu'a ta alkhairi.
Insha Allah.
Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya akan musuluncin nan.
Insha Allah wala Allah ya saka.
Imani da shi. Amin, amin.
Allah ya saka da gidan
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan.
Jama'a sai su taimaka.
Ka gani ana ta musulunta, alhamdulillah.
Wato malam, shari'a a hannun Allah take malam.
Kwarai da gaske.
Kullum mutane ba su da aiki sai su ce wannan usulubin ba za a fahimta ba, wannan usulubin ba za a gane ba. Wallahi tallahi dan dai abin ibada ce zalla ba mis.
Kana nufin yan usulubi dai.
Yan usulubi kun kasa bayanin balle a gane. Wallahi in ban da zallan ibada ce malam, da an ta fitowa da mutane wayoyin masu turo saƙon cewa sun tuba.
Allahu akbar.
Amma mu wadatu da wanda za su yi a social media din irin haka kowa ya ji. Malam, wannan yake kira?
Eh, wani ne ke
Saboda abin ba na wasa ba ne bayan uwa. Ƴan usulubin nan da suka narkar da da'awan nan, suka lalatar da ita, aka mayar da da'awar sunna shuka bishiyoyi miliyan 1 a Najeriya. Aka mayar da da'awar sunna gina gidan ƴan shaye-shaye. Aka mayar da da'awar sunna maja da ƴan ɗariƙu. Kaga mutum ya shiga ya fita zilin zilin da ƴan ɗariƙu, zilin zilin da shugaban Kadiriya mala. Duk inda ya shiga, inda ka san fa annabi su hadisin cewa fa dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar wa kharajtu ana wa Abubakar wa Umar. Haka fa ake lamarin fa. In kaga ya shiga, ya shiga da waye Ibrahim Bauchi, in kaga ya fita, ya fita da waye Karibu Nasar Kabara.
Allahu almusta'an. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kuna magana da Umar Sa'ad daga Ghana.
Malam Umar Sa'ad daga Ghana. Malam Umar, muna maraba da kai.
Na malam, muna fatan muku alkhairi.
Amin, amin Malam Umar, Allah ya amsa.
Masha Allah, gaskiya muna fa'idanta sosai, muna fata Allah ya kara ikhlasi ya taimaka muna baki ɗaya.
Amin, amin, amin Malam Umar, Allah ya amsa. Allah ya amsa.
Masha Allah. Shi yasa ba mu bata lokaci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka ma da alkhairi.
Ikhlasi ya taimaka muna baki ɗaya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kaɗan matsar da wayarka.
Masha Allah. Yasa ba mu bata lokaci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka ma da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, yawwa da kai muke magana, muna jin ka.
Baki ɗaya.
To, gaba ta malam.
Kaɗan matsar da wayarka.
To,
Masha
Kaɗan matsar da wayarka.
na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka ma da alkhairi. Yawwa, muna jin ka.
To, ina da tambaya ne.
To bismillah.
To, ina da tambaya ne.
Eh, amma har yanzu baka yi nisa, baka kashe waccan wayar ba.
To, kana ji na yanzu?
Yawwa, yanzu muna jin ka, muna jin ka.
To, kana ji na yanzu?
Yawwa, yanzu ina jin ka sosai da sosai.
To, madalla.
Eh.
Na ce a bisa inda saurari karatun nan naka,
Eh.
tambaya nake da ita.
To bismillah, bismillah malam. Da wa muke magana?
Shin a bisa
Ya haƙuri.
Shin kai da
Ya haƙuri, da wa muke magana? Ya haƙuri, da wa muke magana?
Kana magana da wani mutum mai suna Rilwanu.
Muna magana da Rilwanu. Daga ina Malam Rilwanu?
Daga Gwammaja.
Malam Rilwanu daga Gwammaja, muna ma to amma ba matsala, mu je ta biyu ta uku.
A'a, ya kace su kenan, ina son ji amsa wa'annan sannan ga maka ta uku a ƙarshe.
A'a, faɗi duka, kada ka damu. Muna rubutawa ne, za mu amsa duka. Saboda akwai kiraye-kiraye sosai akan layi.
To Allah in dai da
Za mu amsa maka su, za mu amsa maka, kada ka damu.
Yanzu kawo ta uku.
A'a, su kenan guda biyu nake da su.
To mun gode, za mu amsa maka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To bari mu amsa waɗannan tambayoyi guda biyu. Na farko ya ce mun yi imani cewa Annabi Isa zai dawo a ƙarshen zamani. Ƙwarai kuwa, ƙwarai, daram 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 muna da imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah ya ba da labarin cewa Annabi Isa zai dawo a ƙarshen zamani. Sannan tambayarsa ta biyu ya ce idan Annabi Isa ya dawo za mu ci gaba da karatun nan namu na tauhidi, mu ce a dawo kan aƙida ta musulunci, a daina kafirci da yi wa manzon Allah ƙarya? Eh, in dai muna numfashi, in dai muna numfashi ba za mu daina ba. Za mu ci gaba da karantar da tauhidi, muna hana mutane kafirci kama bin Tijaniya da sauransu. Mun amsa waɗannan tambayoyi guda biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Adamu ɗan kaka ta
Mala Adamu ɗan kaka daga ina?
Daga Kano State ta Nolomi.
Mala Adamu ɗan kaka daga Kano. To muna jin ka malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka fa mu muna jin ka sosai.
Assalamu alaikum.
Malam muna jin ka, muna jin ka. Kai magana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ya shek.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Barka dai Adama.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Saminu Muhammad.
Malam Saminu, muna maraba da kai a wannan karatu namu. Malam Saminu Daga ina?
Yawwa, barkan ka dai da dare. Daga Libya ne.
Malam Saminu daga Libya, muna maraba da kai. To muna jinka Malam Saminu.
Masha Allah.
Muna jinka.
Masha Allah. Muna fatan alkhairi. Gaskiya mutanen nan malam ba shakka makareta ne, tatattun makareta ma.
Kwarai da gaske Malam Saminu.
Gaskiya kuma suna bi ta kan ayoyin Alkur'ani sun ma kafin ma hadisai malam.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wallahi akwai guraren da dama wanda zaka ji al'amuran suna cin karo da ayoyi sosai.
Kwarai kuwa Malam Saminu, haka abin yake.
So gaskiya mu muna amfani.
Mun jima muna faɗa ba ta da alaka da aƙidun musulunci ko aƙidu na Ƙur'ani ko hadisi. Inda Tijjaniya ta yi daban, inda musulunci ya yi daban. Wannan ita ce magana ta fi sabilillahi.
A haƙiƙanin gaskiya duk wanda zai fahimci gaskiya kuma ya faɗe ta ya san da haka. Kawai.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Allah ya saka
Gaskiya muna fa'idantuwa sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Mun gode Malam Saminu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah Malam Baffa Hotoro.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Adamu Dan Zuru daga nan Abuja, Najeriya.
Malam Adamu daga Abuja, muna maraba da kai.
Daga Abuja, Najeriya.
Muna maraba da kai malam.
Ya karatu ya ibada, Allah ya karɓa kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Muna godiya.
Allah ya ganar da su, Allah ya ƙara ganar da su.
Amin, amin, amin.
Abinda aka sa na fahimtar da al'umma sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ne kaɗai zai biya, kuma kada a karaya da masu zagi ko a dingi kula su, a ƙyale su, muna ganin comment ɗinsu.
Masha Allah.
Hauka suke suna Suna rufe menene da borin kunya.
Eh, ƙwarai da gaske.
Mutanen da ba sa kawo aya da hadisi sai dai kwatance kwatance.
Ka gane, ka gane.
A yan kwatance ne ai.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wallahi karatu yana kyau. Kuma alhamdulillah tunda suna ta ganewa.
A suna ganewa, masha
Ba za ka taɓa jin mutumin da ya fito ya fita daga sunna ya koma ɗarika ba, kowace iri ne.
A babu.
Sai dai gaji suna fitowa daga ɗariku suna dawowa sunna.
Ƙwarai da gaske, Malam Adam.
Ai ko muke da nasara.
A alhamdulillah, mu da nasara.
Kamar yadda ka faɗa Jaja a nasrullahi wal fata.
Ƙwarai da gaske.
Sannan nasara tana nan tana ta zuwa.
Eh, alhamdulillah.
Muna ta gode, mu ba ma musu bakin ciki, sai mu ƙara farin ciki saboda suna ganewa.
A ƙwarai da gaske, alhamdulillah, muna wa Allah godiya.
Suna ganewa sosai.
Eh.
Karatun na zuwa yadda ake so.
Ƙwarai da gaske. Eh, alhamdulillah.
Wa'incan gudumusan da suke ta yaɗa shari, ba hadisi ba aya, ya kwatance kwatance, sai iya ɗauko Jawahirul Ma'ani da sun ga yadda ake kwaɓa ba za su iya bayyanar da shi yadda ya kamata ba, yadda kowa zai gane, don ka a fita a wurin gaba ɗaya.
Eh.
To su ma Allah yana nan zai kama su. Da bakunansu muka ji suna kwaɓa, irin su Janaidu, irin su Abul Fasadi,
Eh.
irin su wancan mai na janye na janye. To muna nan muna jin su. Shi yanzu ma kan ina jin ko tuba ne ya ƙi gaya musu.
A waɗannan fa Waɗannan fa, Malam Adam, fadiyya waɗannan sun riga sun yi rauni fa, yaran nan duka.
Dan ba ma ya fitowa yana kwaɓa.
Waɗannan yaran fadiyya fa an neme su an rasa fa.
Ai ba su da
Baka jin baka ganin baka jin ɗuriyar su ne, malam?
Yanzu Malam Jamilu ne suka sa gaba tun da ƙasar su ɗaya.
Eh, ai ba a jin ɗuriyar su ma.
Malam Jamilu Bauchi, Ahlus Sunna wal Jama'a.
Ba a jin ɗuriyar su. Eh, ba a jin ɗuriyar su ma gaba ɗaya yanzu. Gaba ɗaya sun yi yaushi fa sosai yaran.
Eh, akwai wani malami na Jos. Na ga Malam Musa Ahlus Sunna yana sa shi.
A wannan muna tafa kansa, wannan na Jos ɗin.
Ba kawai yake yi, babu hadisi babu aya.
A'a, wannan
Ya ɗebo nan ya yaba.
In dai Allah ya taimaka
Su kuma jahilan da ke gaban shi sun kasa gane me yake yi.
Kana ji? Eh. Yanzu wannan za mu tattara, muna nan muna tattara maganganunsa ne.
Yau alhamdulillah.
Ina kyauta zaton ma zuwa gobe za mu gama tattara su. Shi ma za a buɗe masa fayil zuwa gobe.
Wannan ni so nake dama duk wani majalisin Ahlus Sunna su tattara bayanansa su dingi yaɗa sherinsa.
Eh, a za wannan wannan za mu buɗe masa fayil, za a buɗe masa fayil a nan sosai, za mu duba.
Da wannan mutumin ƙarya kawai yake zuwa To ai ku ne za ku yi mai garan bawul da sabis.
Eh, in Allah ya yarda.
Saboda in ya zo wurinka ko wurin Malam Idris, to kashinsa ya bushe.
Eh, insha Allah ta'ala.
Dan na ga Malam Musa Ahlus Sunna yana dan sauƙaƙa mai.
Eh, yana ɗan tattaɓawa sama sama.
Yawa.
Eh. Jazakumullahu khairan, malam.
Yana ɗan tattaɓawa, amma ku sai ya kawo hujja. Kuma in ya isa ya zo ya kare kansa.
A dole. A dole dole, jazakumullahu khairan.
Dan na san duk wanda ka cafka ko Malam Idris ya cafka
Muna godiya, Malam Adam.
ko Malam Alkanawi ya cafka, to to ya shiga
Muna godiya, Malam Adam. Allah ya saka da alkhairi.
Na gode, na gode.
Mun gode sosai.
Allah ya kara.
Mun gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ina ji shine kiran mu na ƙarshe. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Kana magana da Abdul Samad daga jihar Gombe.
Malam Abdul Samad daga jihar Gombe. Muna maraba da kai, Malam Abdul Samad.
Yawwa Sheikh, gaskiya muna jin daɗin wannan karatu da ake yi, hafizakumullah.
Masha Allah, masha Allah, jazakallah khairan.
Allah ya raba ku daga sharrin munafukai da azzalumai.
Amin, amin, amin. Allah ya amsa.
Yawwa, nace gaskiya abubuwan nan da kuke rudud akan ahlul ahwa da dullal nan, gaskiya a ci gaba, wannan shine manhaji mai kyau.
Insha Allah, insha Allah, muna neman taimakon Allah.
Sannan wannan tsohon nagadin da yake Jos ɗin nan, wannan Harisun nan.
Eh.
Wannan tsohon banzan ya kamata a masa radi sosai saboda Jahili ne kuma iya iya wa jahilai
A sosai sosai kuwa, sosai. Wannan shi zamu fuskanta. Eh, zamu fuskanta.
Ana tsohon banza ne.
Eh, mai 'yar shara ba, zamu fuskance shi ƙwarai. Zamu fuskance shi insha Allah ta'ala. Jazakumullahu khairan.
To Allah ya saka muku alkhairi.
Amin, amin, mun gode, mun gode, mun gode sosai, mun gode.
Yawa, Allah ya saka masha Allah, barakallahu.
Jama'a, nan zamu dasa aya. Ubangiji ta'ala da ta da mu. Malam, kana da wani sako? To nan zamu dasa aya. Allah ta'ala da ta da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.